الله الرحمن الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mutanenka sanda Ubangijinka ya kira Annabi Musa alaihi salam, ya ce mishi anitil qawmaz zalimin, ka je wurin mutanen nan azzalumai, su ne ƙaunar Fir'auna, mutanen Fir'auna, sun zalunci kansu da kafirci, sun zalunci Banu Isra'il da bautar da su. Ka ce masu ala yattaqun, ya kamata su ji tsoron Allah. قال رب إني أخاف أن يكذبون. قال Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni akhafu an yukadzibuni, ni ina tsoron su ƙaryata ni. Wa yadhiqu sadri wa la yanṭaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Wa yadhiqu sadri, kuma ƙirjina na yin kunci. To amma shin Allah ya ce mishi ya ta samma mutanen nan azzalumai su Fir'auna, ya kira su su ji tsoron Allah? Madadin ya ce to madalla na ta yi, sai ya ce ina jin tsoron su karyata ni, kuma ƙirjina yana kunci gare ni lokacin gida saƙona zuwa gare su, sannan kuma harshe na bai sakewa, ina da gura-gura a harshe na, ba ni samun yadda nake buƙata. Da haka nan ka aika ma Haruna, kuma ina da laihi gare su, na kashe dan uwansu, ina tsoron su kashe. Ha, to kana iya in baka nemi janibin annabta ba, cewa shi annabin Allah ko wane ne ma'asumi ne, za ka cewa to Musa ya tsaya taraddudi kenan, Allah ya aike shi ya tsaya kawo hanzari da bidan wasu hanyoyi kamar ya subule ya sulbace ko komi ya kanuhi. Shi ne Shehu zai kamo hannunka da yan ka dangana wannan ga Annabi Musa, ka kafirta dan ka dangana sabo ga annabin Allah wanda Allah ya shi cewa masu ne. Ce laisa hada bi taraddudin fi haqqi Musa, wannan ba ta kokwanto ba ne da taraddudi cikin haƙƙin Annabi Musa. Walastibda'un fi infad amrihi, ba jinkiri ba ne ko neman jinkirtawa cikin zartar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Tun farko ya ce samina wa ɗana, amma yana da koke inda za a ji maka kokenka a yi maka magani na ya kamata ka koka. Tun da gashi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala nan ya kamata ya kawo kukan abin da ka damun shi saboda a maganta mishi. Tun in bai faɗa ma Allah ba, to wa zai faɗa mawa? Kuma Allah kaɗai adda maganin da zai mishi. Da haka ya ga cewa tuna har ya samu gatan da Allah ya yi magana da shi baki da baki, ba Jibrila an ka aiko ba, a shi ne kawai. Kaga na dara buka Musa, ba auhara buka ila Musa ba, kalimun lahi, abokin magana Allah. To gatancin da ya samu ya magana shi da Allah baki da baki, to ya ba shi damar shi koka wani koke in yana da shi saboda a maganta mai. Shi yasa ya tsaya kawo wannan, wato kuka da ya kai na a maganta mishi wata damuwa da yake ciki, ba wai taraddudi yake da shakka ba cikin karɓar umarnin Allah da zartar da shi. Ko ba ana nufin bai iyawa ba ne a aiki wani. Yana cewa wai manyan gidanmu da ruwa sai su aiki mutum, ba ne kaɗai nake yaro ba, ai sai su aiki wani. Kaga wannan ba irin ta ba ne tsakanin Annabi Musa da Ubangiji subhanahu wataala. Ya ce ya Ubangiji, ina tsoron su karyata ni, na kuma na mana kunci, sannan harshe na bai iya magana sakakka. Don haka ga ɗan uwana Harun ya yi ni fasata, ka aiko ya yi ni fasaha, ka aiko shi tare da ni mataimaki na. Kaga ba zungulewa ya ba, a aiko shi ba zan taimake shi ba, ba zan taimake shi ba, ina nan kan ni an manzonka, amma shi ya zama mataimaki na. Ya ce walakin inda hu shakawa, Musa yana da koke, Arada an ya'ridaha ala alhaqi, ya nuhi ya kawo ya gitto da koken nan ga Allah, da ya ji da amanan da ya samu aminci, hatta ya kuma bi risalatihi, har ya zama ya tsaya yadda ya kamata ga sauke nauyi da ida manzancin da Allah dora mishi. Ya zai kusa da ni, kirjina na yin kunci, wala yanda lisani, kuma harshe na baya sakewa ya magana da ya kamata. Za mu ji bayani nan gaba cewa Allah ya riƙe harshen na Annabi Musa saboda ya samu cikakken hushi, saboda mai ƙiƙiniya tana da zahin zuciya, tana da zahin rai, saboda zai artabo da mafi kafircin halitta ga baki ɗaya Fir'auna, shi yasa aka riƙe harshen nashi, sai ƙirji ne ya kunci nan da nan ya wuce jifa daga rabon faɗa yan magiji wannan mangaza ce da ya yi, ashe wai ya yi mai mangaza da yake ba ya faɗi ya mutu daga rabon faɗa, ba hada ne bugu ne ba, kawai ɗan raba faɗa ne. To ko nan wanda adda ƙiƙiniya to yana da zahin zuciya. Ya ce farisin ila Haruna, ka aika zuwa ga Haruna ya zama taimakina. Sannan walahum alayya zambun, suna da laihin da na yi masu bi katal qibdi minhum, da kashe wani baƙibɗi cikin yan uwan Fir'auna. Shi ko Haruna bai kashe kowa ba. To tunda na kashe mutum, fa akhafu an yaqtuluni, ina tsoron su kashe ni. Can da ya ce ya ziku sadari wala yanda lisani. Kana Musa, Annabi Musa zama akhadha jamratan, ya riki, ya ɗauki garwashin wuta. Wa za lahu Fir'auna, Fir'auna ne ya dora mishi ko ya ajiye mishi garwashin wuta, ya ɗauke shi ga hannu, ji mu'jiza. Falam tahrik li jamratu kaffahu, shi garwashi nan da ya ɗauka sai bai ƙone mishi tahi ba. Li'annahu law haraqat kaffahu, dan da garwashin nan ya ƙone ma Annabi Musa tafi, la alqaha, da ya jefar da ita, ba zai tura ga baki balle ta ƙone mai harshe. Da haka nan fala tazharul mu'jiza, mu'jiza ba za ta bayyana ba kenan. Akhadha baridatan, ya ɗauki garwashin na Allah ya cire zahin, bai ji shi ba ga hannu, sai sanyi ma ya ji. Da haka wata ala fi famihi, ya sa garwashin nan a cikin bakin shi, wa harkan lisanahu, sai ta ƙona harshen shi, fasara alkana, sai koma mai gura-gura. A asha 30 sanatan, Annabi Musa ya yi shekara 30, wa huwa alkanu, yana mai gura-gura, ba a jin magana ce sosai a fahimce ta. Fir'aunu ya arifu haza, Fir'aunu ya san Musa baki ne bai hitowa dan harshe ne na da gura-gura. To amma mamaki, waraja ilai, sai gashi ya dawo mashi fasihan, mai fasaha. Ya ce, ba kai ba da wanda yake in kai magana ba a magana abin da ka nuhi, ya an kai harshen kai koma ya saku haka? Litazharar mu'jizatu, dan mu'jiza ta bayyana. To shi da aka zo, tun da ya zama kamar ɗan ɗan Asiya matar Fir'auna, ita kuma Asiya duk mulki da fadilcin Fir'auna, to ita an mai gida ne, shi ko shi an mai gidan sauran halitta. Ita ce mai daga nan to bai tsallakawa. Abinda ake cewa ai na dace da miji, in na gitta mai kari bai tsallakawa. To shi Fir'auna dan Asiya ta gitta mai kari bai tsallakawa. Jisan da aka ɗauko Annabi Musa daga cikin gulbi, tun da ganin yadda yake, shi Fir'auna zuciya ta baki cewa mutumin nan ne da an kace shi ne zai mafarin tafiyar mulki ne daga cikin Banu Isra'ila, ya yi ta yankan ɗiyan mutane shekara shekaru. To wannan yaron da aka tsinto cikin teku, to lallai lallai shi ne wanda zai tafi da mulki ne, don haka a yanka shi, a kashe shi. Ita ce la taqtuluhu, shikenan an gama magana, kai kan ku kashe shi. Dama ya ce bakin teku ko tsakiyar teku yana da inda yake shan iska, in ya tashi shan iska. Suna nan bakin teku suna shan iska, sai aka hangi ruwa sun ɗauko akwati.
Akwatin nan kuma ta zuwa wajen su, ta zuwa wajen su, kuma Allah ya rata zuciyarsu ga san a san menene. Fir'auna ya ce a ce a ɗauko akwatin nan. Aka ɗauko akwati, ana buɗe sai ta cika da haske, sai ga yaro na tsutsan nono ga babban yatsa ne. Ya ce, kun gani ba, yaron nan shi ne wanda aka ce zai zamo dalilin kuɓucewa mulki na, ko kashe shi. Asiya ta ce la ta ƙatuluhu. To inda ba dan ana cikin mutane ba, ai ba za ta ƙara cewa komi ba, shi Fir'auna bai isa ya kashe shi ba. To saboda ruwa mai asiri ta ce a sa hanyar fa'ana aw nattakhizahu walada. Wannan ba dan Fir'auna, dan jama'a ta yi, amma in dan ita da shi ne cewa na la ta qatuluhu an gama. To aka zo bayan ya ƙi an san nono, yan uwa ce ta ce hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, faradadnahu ila ummihi, zuwa ne ƙarshe. Da aka mai shi wurin mahaifiya ta sai ya zama tana renon ɗan ɗan Fir'auna. Dan aka zo da shi fada, ministoci da sauran shugabanni kowa na ƙoƙarin gwada kula da ɗan ɗan Fir'auna wurin kyauta da lallashi da duk abin da aka buƙata. Kuma ta zo da shi dan gidan a yi komai har an ka yaye shi ya dawo nan, har ya shekara 30 yana hawan abun hawan Fir'auna, yana sa tufafin Fir'auna, cewa ɗan ɗan Fir'auna ne. To da yana ƙarami yana rarrahe, shi Fir'auna na ɗauka ta ya nemi shi tawai, ya nemi shi wasa don fadanci ga Asiya, saboda ɗan ɗanta ne. Dama ka ɗauki yaro ka sumbace shi gaban uwa ta, ai dan ta ji daɗi ko dan gaban uba ne, yaro ya san kayi. An ce saboda wanda ka reno ya ji daɗi ake sumbunta wanda aka reno. To Fir'auna na ma Annabi Musa wasa, shi kuma yana yara mana na yaro, ya ja hanci, ya ja geme ne, ya ja leɓe ne, yana dariya, ya ja mai kunne, yana dariya gaban Asiya, tunda ba fada ake ba. A ran da ya ɗauki yaro sai ya kama abun ga gemen Fir'auna, sai ya dunga murɗewa, ya dunga murɗewa, da ya riƙa sai ya ja, sai Fir'auna ya ji lalle zai mutu. Sai ya ce wanda ya ce mata, wallahi na faɗa miki wannan shi a ajali na. Ta ce, haba, haba, Fir'auna, wanga ɗan yaro me ya sani? Ce wanga ba yaro ba ne, wallahi ba yaro ba ne. Saboda ya ce na ji abin da na ji, wannan ba yaro, ta ce ba yaro ba ne, menene? Yaron da bai san bambancin garwashi da dinari ba, ya ce bai yadda ba, wannan ya san bambancin su. Ta ce to a ɗauko, an ka ɗauko dinari, an ka ɗauko garwashin wuta, an ka aje mai rarrahe ya ɗauki guda. Sai ta ya ɗauki garwashin wuta, da ya ɗauki dinari, sai Jibril ya buge hannu ne, sai ya ɗauko garwashin wuta. To kaga wata karama ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kowa kake za ka ji mamakin ya an kai zai ɗauki garwashi kuma har ya kai baki. Garwashin wuta ba ya ɗauka ya kai ga baki. To sai da Shehu ya gaya mana cewa a'a, da ya zo ɗauka an cire zahir saboda mu'jizar da za ta zo bayan shekara 40, sai Allah ya cire zahir. Shi yasa da ya ɗauki garwashi da akwai zahi ba maka da kaiwa ba, kuka zai yi yat. To amma da ya ɗauka bai ji zahin ba, da aka yi sa abu ne ga baki. Nan bakin dama aiki ne an kai ake garwashi ya yi, ya riƙe harshen saboda zuciya ta yi zahi, ya iya tunkara kafircin Fir'auna. Kaga kayan a samu wannan bayani sai kai ta tunanin to ya an kai yaro zai ɗauki garwashi ya sa ga baki da wani hannu ko sa mai yayi. Kaga in ba a yi sannu ba sai ka karyata wannan aya. Ya yaro zai ɗauki garwashin wuta ya sa ga baki ya ƙona harshe, misa bai ƙona hannun ba? Shehu ya ce eh, an cire zahir ne saboda mu'jizar da an tafi bayan shekara 40. Radiyallahu ta'ala anhu. Allah saka wa Shehu da alkhairi. To da ya ɗauki garwashin nan, nan ga hannu sanyi gare shi, amma zahin na nan. Zahin dama shi wuta ba ta haƙoniya ba, a Allah na ƙone ka da wuta, da wuta ba ita ka ƙona ba, sai dai Allah na sa ta zama sanadin ƙona. Wato makaranta ake karatu, sai malam ya zo ga cewa shi wuta ba ita adda ƙuna ba, Allah adda ƙuna, ya haɗa su, yakan raba ga wutar Ba ƙone ba, a ƙone ba da wuta ba. Ya ce in ka zo gulbi, in ka shiga kan nuce, ba ruwa sun ka nuce ka ba, Allah ne ya nuce ka. Akan taka ruwa ba a nuce ba, ba ga kihi ba ciki ba haka rayuwa ya yi kwai ya haihu cikin ruwa. Da haka nan ba ruwa ka nuce ka ba, Allah ka nuce ka iya gada ba. In bai gada ba sai ka taka ruwa ya bai da ruwan nan dutse. Irin dai haka, kamar cewa abinci ba shi ka da kai ba, Allah ka kosar da kai in ka ci abinci. Akan je wa a ce wai ku ji don Allah ya na ku ci abinci, amma kaga ciki na wayan ko mutum ga ce wala abincin da kai na koshi. Kuma yan ana yunwa ai wani ba abincin ne babu ba, a ko an ci zuwa an jima ciki ya kowa wayan. To sai wani almajiri ya riƙe wannan karatun tauhidi, ko da gobe zai zo makaranta ya ce gulbi ya kawo, sai ce to ai malam ya ce ba ruwa ka nutsar da mutum ba, bari in taka. Sai ce bismillahi, sai taka ruwa. Ko jirgi bai iya keta ruwa, sai ga malam ta daga ƙauyen su da ya gawa kace ɗab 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 ya ƙetaro gulbi. Yan sa ido sun gare, sai sun kashe ka aka ce malam ai malam wa da ka zuwa da ƙauye kaza rena maka wayo ɗaya yi, wallahi waliyi ne ya zo, ko jirage an ɗaure su amma ya tako ruwa ɗab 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 har ya zo nan ne. Da haka in ya zo nan ga ta ba da dan ka san abin da ke ciki ko ma ya zo bincike ne. A'a, shi wa da aka ciki kuma sai ya haƙe shi ga zuciya ce. Ana nan yanzu sai bai ga huska bai da masu ya gaya malam cewa karatu da naka ne na ta ɗabiƙe shi, da na zo na tuna magana kare imani da ita, na yi bismillah na taka ruwa ban nuce ba. Ko da ya zo sai malam ya canza mai huska, sai ce ai ni kaka ƙara zuwa an da nake ba maganar neman karatu garan, saboda da gangan ka zo nan bayan ka san kai wali ta ana waliyi in ma wani abu ne a gare ka sa bai cika kare na wani wayo, kaka koma zuwa nan nake. Mene ne ya ce ba cewa an kai katako ruwa bai ce malam ba karatu ka ba ne, kai ka gaya man cewa Allah shi ka nutsar da mutum ba ruwa ba. Da haka ne bismillah kamar da kace na taka ruwa Allah bai nuce bai ce shi bai da bare. Aka ta rigima har zuwa wurin sarkin gari. Aka zo sarki ya ce to a mai da magana. Malam ya faɗi magana, ɗalibi ya ce a ranka yadda shi ya muna karatu ya ce kaji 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 tauhidi ya koya mana cewa mu yarda da Allah ko menene sai dai a sababu, amma Allah shi ne musabbibu. Kai kaji ya ce ito ni dai bai da ce a ga ta malam bari ka ji, kai adda karatu shi ko shi da imanin aiki da karatu ku ta ta karatu. Eh, shi imani ɗaya shi ka da gaskata abin da ka faɗa mishi. To irin shi ne Shehu ya kawo mana cewa ba garwashi adda ƙonewa ba, Allah ka sa ƙonewa ga garwashi in ya so. Shi yasa da ya ɗauka ga hannu ne ga garwashin da ja ne da komi, amma an cire zahir kulla la rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A cikin rijiyar wuta aka jewa shi, tsuntsu ma bai iya gittawa sama zai faɗo ciki saboda zahin wutar. To amma ji ba ka mamaki na maruda can inda yake, Allah ya yi mishi hijabi, ya hangi Annabi Ibrahim can tsakiyar wuta ga gadina da huranni da komi kayan marmari da wurin zama da kwanciya da wani kyakkyawan saurayi suna ta harkar su suna ta masha'a, ba ruwansu ma da magana abin da ake ciki ba na tunawai a ce an ƙone. Kaga ai Allah ne so ya gwada mishi kawai ya yi mai hijabi. Kuma daga can da ya yi magana Allah ya isar da murya ce can ƙarshen rijiyar wuta. Ce Ibrahim ya je ce na'am, ya je amsa. Ya ce kana iya hitowa? Ya ce i. Ya ce to hito. Ya ce to majauja wata jewa shi daga nesa, amma ya ce kana ta gaba ta kuwa ya ba Allah ne kawai ya kai da shi kawo shi na muru. Ya ce Ibrahim, ya ce na ce na ganka cikin rijiyar wuta kana hira da wani saurayi kyakkyawa bisa gado da kujeri da shigido da itace da huranni. Ya ce Jibrila ne Allah ya aiko man da ya ɗebe mani kewa. Ya ce kai ubangijin gana ka ya kamata a jinjina mai. Ya yanka shanu dubbai wai jinjina ga Allah, amma ya ƙi ba da gaskiya saboda rabbi innal huda hudaka wa ayatuka dole tahdibi man sha ba a son ya ba da gaskiya. To kaga ashe shi zahi ba ga wuta yake ba. In Allah ya ga dama ne sai ya ƙone ka da wuta, in bai ga dama bai sa ruwa Mutum da mai wani sun kama makure shi ya mutu, mutum da ya sha ruwan sanyi bai kuma lahiya ba, da dai sauran su. Shi ne Shehu ya muna wannan bayani, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da ya ce da ana walau harakar kafahu, da ta ƙone tahin shi, la'alƙa, da ya je da ita, to da ya je bai ƙone halshe ba, fala tazharul mu'jiza, mu'jizar da ake so ta bayyana ga Fir'auna da ba za ta bayyana ba. Akhadha baridatan, Annabi Musa ya ɗauki garwashi da sanyi, waja'alaha fi famihi, ya sa garwashi cikin baki ne, fa aharqal lisanahu, ta ƙone mishi halshe. Kuma kaga bata ƙone labba ba, halshen dai aka so, kuma dasashe shi bai ƙone ba, a halshen dai aka so a riƙe, kawai shi an ka riƙe. Fasara alkana, عاش 30 سنة وهو ألكن. فرعون يعرف هذا ورجع إليه فصيحا لتظهر المعجزة فطلب. To shi ne sai Annabi Musa dan ya san da wannan illar da aka gare, kuma kaga ba dan niyyar ya tsaya ya ƙi da saƙon na kun buƙata ta biya ba, ba zai koken to Allah ko da kaya ko na san ka sani, amma akwai wata illa mai hana ni yin nasara, a cire mai ita. Kaga niyya ce, an ce ka ce gona, ka ce a baka kayan aiki na ƙwarai, kayan kenan kayan ne ka aiki. In ba kai ba sai ka dogara da wannan rashin kayan aiki, ka ce ka shirya wurin mutane ka dawo. Ya don ai na za a kawo mini kwashi ba a kawo mini hauya ba, to hana taso. To da haka ya ce ga illa. Fadalaba an yursila Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ahu Harun, sai nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko dan uwan shi Haruna, li'annahu afsahu minhu lisanan, dan ya yi shi fasaha harshe, kama kala fi suratul ukhra, kamar da faɗa cikin wata sura al-Qasas, da ta huwa afsahu minni lisanan fa arsilu ma'i ridan yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. Wa aidan kuma ya khafu, yana tsoron anna Fir'auna hina ma yara Musa, sanda zai ga Musa, ya katuluhu, zai kashe shi ne, da anna Musa qatala minhum qatilan qabla hijratihi, da Annabi Musa ya kashe dan uwan Fir'auna kahin ya gudu ya ce hijira. Kaga da ya gan shi kawai wanda ake nema an same shi ya kawo kai ne, ai shi kenan. Sannan kuma mu da mu fahimci yan uwantaka ta gaskiya. Kaga yan uwan Annabi Yusuf ai sun ce a kashe Yusufa ko a jefa shi a radin ya khlu lakum wajhu abikum. To shi ko gashi mafi kololon abu da dan adam ka iya samu, risala, manzanci, ya samu, amma ya tuna dan uwa ne, ya ce shi ma a bashi. Kuma wannan abu ya wanzu ga mutanen Misra. Illai dai su akwai kamar renin wayo. Ba Misra zai zo ka girmama shi, ka bashi dubin ni'ima, to da aiki sai ya ce wa ɗan uwa ne, je ka anso naka. Kaga ya kare nashi, amma dai kuma ya buɗa ma ɗan uwa ne hanyar ya samu, tun da ya gaya mai kaza ake bayawa, je ka anso, ka bar dai yaro. Kaga yaro da ka ba shi sai sheka gida, baba ya bani kaza, sai kaga yan uwa sun biyo da gudu. To har yanzu Misra haka suke, da ka ba Misra abu zai je ya jawo yan uwa ne, ku zo kuma ku samu naku. To amma dai kaga da kyau, dan uwan da ka son ya kashe ka ba ɗaya ga dan uwan da zai samu alkhairi ya jawo ka dan ka samu ba. To kuma har da yabon shi cewa huwa afsahu minni lisana, babban babban makami ga aikin ga ya Allah shine iya bayani da fasaha da balaga. To Haruna har ya fi ni wannan, da haka in wani abu ne ma shi ya kamata ka aiko, amma tun da kaka son aiki na gode, sa ya taimake ni dan mu nasara ga abu da kake buƙata. Haka ya kamata duk ɗan uwa a kasance ko yaushe ka zamo kamar Annabi Musa ga Annabi Harun, ba irin ƴan uwan Yusuf ba ga Annabi Yusuf. Kuma kaga alhamdulillahi, duk da cewa Haruna ya yi kowa farin jini cikin mabiya, ba wanda ya farin jinin Harun cikin Banu Isra'ila, kai duk da kai farin jinin shi ba. To amma kaga da Musa ya jawo shi, farin jinin nan da komi bai hana Annabi Musa ya cimma burin shi ba. To dan ka jawo dan uwanka ga alkhairi ba zai hana ka naka alkhairi ba, sai ma ya zama ƙari bisa gare ka. To amma ga ƴan uwan Annabi Yusuf me sun ka ce? Tallahi qad atharaka Allahu alaina. Arzikin ga dai da ba a so ka dai yi shi wani ka dai arzikin ga da ba a so kai. Da haka nan suka ta baƙar wahala, amma shi tun da ya baro nan wurin ya zama ɗan gata, je ko zama na gidan Azizu Misra, ai ya ka ɗan gata kenan.
Kuma da ya je gidan yari sai ya zama aikin da ya kai ya shagaltar da shi, bai ma ɗauki gidan yari yake ba. Shi kawai ya je university na koya wa mutane tattalin arziki da aikin gona da mi da mi da riƙon amana da komi. Shi bai ɗauki gidan yari yake da haka har ya baro su har sun kaɗu bai sha wahala ba, su ba su huta ba. To da haka in kace za ka yi hasada, to abun nan da kake hasada ga ɗan uwanka ba za ka same shi ba. In ma ka samu albarka dai ba za ka same ta ba, saboda kana faɗa da Allah ne. Don mai ƙoƙari mu riƙa yan uwa irin Annabi Musa da Haruna. Kai kuma ɗan uwa ya jawo ka ga harka arziki, kada ka zama ɗan tsiya, ka yi ƙoƙarin lalata abun ko kuma ka yi ƙoƙarin kwashewa ka ce za a gina arziki. Maza Allah ya ce alaihi salatu wassalam, wanda ya karɓi dukiyar wani da nuhin ya yi nashi ya mayar, Allah zai sami shi albarka. Amma wanda ya karɓi dukiyar wani da nuhin ya lalata ko ya hana wancan ci gaba, Allah zai lizumta mai hasara ko da yaushe. Shi yasa kake ganin harkar mu haihuwar kuzuba, kowa kwance ya kwance. Shi wanda ya jawo ka ga arziki ka hana ya gaba, kai kuma Allah ya hana kai gaba, duk sai a taru a lalace. Wa aidan kuma ya khafu anna fir'auna hina ma yara Musa yaqtuluhu, li'anna Musa qatala minhum qatilan qabla hijratihi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Abin da yake so kenan ya samu aminci. Yace Allah ta'ala ya ce kalla la yaqtulunaka, ba za su kashe ka ba. Tunda Allah ga mai haka nan zai ce gaba ne gadi. Bari ku ji can gaba da yake ga Fir'auna ma bakan magana akan wannan. To ka ce ka mana ni'ima, yan uwana da kan mai bayinka ka donga kashe yan uwana, shi an ni'ima da kai ma da ka bar da gidan uwaye na mana. Kai ya zai iya gane haka bacin ya ce kalla? To ya san duk abin da ya kalla ɗin ga ta Allah ba ta bari cuta ta kai gare da aka dai samu cikakken aminci. Kalla la yaqtulunaka, to sai adkhala amnan, la Allah kuskuren masu dabi, adkhala amnan, adkhala amnan wa amana, cewa adkhala amnan wa amana ko na ya gyara shi, akwai alif, akwai alhamza, sai a sata. Adkhala amnan wa amanan, Allah ya shigar da aminci da natsuwa gare shi. Haza huwa matsalabin Musa. To samun aminci da amana shine abin da dama Musa yake nema. Wajadal amna min inda rabbihi annahu la yuqtal. Musa ya samu aminci daga Ubangiji cewa duk abin da za a yi zai iya gama, ba za a iya kashe shi ba. Fadhhaba, to kaga karimcin da Allah ya mishi, tunda dan uwa ne yake so, sai Allah na magana ya zahab anta wa ahuka. Ce fadhhaba, tahi, anta wa ahuka, da kai da dan uwan naka. Kuma malamai na cewa tun daga lokacin sai ya zama shi Haruna na samun wahayin da an kai da Annabi Musa kai tsaye, kayan ma Musa ya zo wuri ne ya san shi ma annabin Allah ne. Fadhhaba, ku tahi, anta wa ahuka, ku tafi, bi ayatina, da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'un. Ba wai za mu kiyaye kuɗi ba, inna ma'akum, sun samu ma'iyya ta Allah subhanahu wataala. Inna ma'akum, muna tare da ku, mustami'una, muna jin ma taquluna, abin da za ku faɗa da abin da za gaya muku. Arsalahum Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya aike su kuma wa arsala ma'ahumul ma'iyata, kuma ya aika taron shi da su, ta zamo tare da su cikin aikin nan. Wato yadda suka tafi su ma da Allah aike su, haka ma'iyya Allah ba ta rabuwa da su, don ita ma aiki take yi. Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji, ina gani, kar ku damu. Ha, to me ma'anar ma'iyya? Shine sai ta al-muqarrabuna yarawna ma'iyatan la yarawna ma'iyatan lahi tabaraka wa ta'ala. Su bayi Allah abun kusantawa ga Allah, to suna ganin ma'iyya ta Allah tare da su. Da ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inda ba a tare da Allah, ai ba a cewa ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Abinda babu shi ana ganin shi, ba za a gan shi ba. To ka bauta ma Allah ka annaka, da haka nan ka san kana da ma'iyya da Allah sanda kake bauta ma Allah. Ko ba ka gani ne, ka san yana tare, yana ganin ka. To in bai tare da kai, ai ba zai ganka ba.
Shine ce su al-muqarrabun yarawna ma'iyatan lahi tabaraka wa ta'ala, wal arifuna, su ko arifai ba su kai matsayin muqarrabuna ba, yarawna huduran lahi tabaraka wa ta'ala, suna ganin halarta halara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, suna nan suna ganin gasu. To kaga in ga shi ga Ubangiji ga halara, ai abubuwan sun yawa. To da haka ya san dai halara Allah yake, duk ya kau da hijabi, to sai ya ƙara sai ya kai ga ma'iya, ya ma ganin halara kawai ga Allah ga baki ɗaya. Hatta tahula al-hadratu bainahum wa bainal ma'iyya, su al'arifu suna nan cikin halara, suna ganin halara Allah, halaran nan ta girma ta shiga tsakaninsu, a har shi Allah ya shiga tsakaninsu da halara, su bar ganin halara, sai zan ba su ganin komai tsakaninsu da Allah sai alma'iyya. Idan ma'iyya ta shiga tsakaninsu suka bar ganin halara, fala yushahidu al-ma'iyya, ba su ganin ita kanta ma'iyya in an ƙara girma. Wato an yi ma'arifa ana ganin halara Allah, aka samu ma'iyya ana ganin ma'iyya, to daga nan sai a samu mushahada, shuhudul haqqi shikenan. Fala yushahidu al-ma'iyya, idan ma'iyyan nan ta ƙara girma ba za su ganta ba, bal yushahidul haqqa tabaraka wa ta'ala, suna ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko mushahada shine kana gani kuma ka san ana ganin ka. Fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Fatiya fir'auna, da kai da dan uwanka Haruna ku tahi wurin fir'auna, faqula ku ce mishi inna ai kullam minna, inna kullam minna, ko wanda ɗaya daga cikin mu nan rasulu rabbil alamin, Ubangiji ne, manzo ne na ubangijin talikai. To shi fir'auna shi an rabbul alamin daga hauka ne. To sun zo mai yana mamakin kai Musa ya an kai kaka magana tattas, sai suka ce kuma ubangijin talikai ya aiko su. Ka gana an husata shi saboda a kai a yi su ta ƙare. Ce dukkan ɗayan wanda ka gani manzo ne daga rabbil alamin. Ja'a Musa ila Misra wa Harun fi Misra fi zalika lokaci. Shi Musa daga nan bai koma ta iyali ba sai ta sama Misra, dama Harun na cikin Misra. Fa dakhala alaihi, ya shiga wurin Harun, wa allamahu bi risalati rabbih lahu, ya sanar da shi manzancin Allah gare shi. To dama an yaya mai hijabi, shi ma ya sani. Fasara Harun ma'a Musa ila Fir'auna, sai Harun ya tafi tare da Musa zuwa wurin Fir'auna. Faƙala lahu, suka ce mishi kilana rasulullahi, ko wanda ɗaya mu nan manzon Allah ne zuwa gare ka. Abinda Allah ya ce mu gaya maka a baka umarni, an arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki banu Isra'ila tare da mu mu tashi mu koma ƙasar mu Sham. Kana fir'aunu, fir'aunu ya zama istaraka, ya bautar da bani Isra'ila, wahum 600,000, mutum 600,000, muddata 400 sanatin, har zuwa tsawon shekara 400 yana bautar da banu Isra'ila. Tun sanda suka zo ran Annabi Yusuf, tun lokacin suka ta yaɗuwa, suka ta yaɗuwa, shi kuma ya kama su ya bai da su bayi ne. Banda bauta ma da aka ce za a yi, shi Annabi Musa ya ce ba ku nan ƙasa ba, ya sa dogarai da an gama ci da ciki kullum an kama zagayen gida har ta haihu, in namiji ne a ɗauko a kawo a yanki, in mace ce a cika da bayan sarki su kare. Har shekara 400 ya amalu lahu kullama arada, suna yi mai duk abin da yake so a yi mishi. Kuma kaga da zuwa kaga an kai kololo husata shi, an dai ce wani rabbul alamin ba shi ba, shi ya aiko. Sannan waɗanda da ɗauka bayi tun yaushe shekara 400 an ce duk ya ba da su su bar ƙasa ta yi. Talaba Musa wa Harun an yi khaliya sabilahu. Annabi Musa da annabi Harun sun nemi Fir'auna ya rabu da su, ya sake su, ya turuku istirqaqahum, ya babbautar da su, wa yatrukuhum yuhajiru, ko in kasa an wa yatrukahum, kuma sun nemi ya bar su yuhajiru, su hijira su bar ƙasar Misra ma'a Musa ila ardi Sham, zuwa ƙasar Sham, can ƙasar su. To ya an ka yi?
Ja'a, sun zo ne ila babi fir'auna, ƙofar fir'auna, fil laili, cikin dare. Fadaka alaihi albab, sun ka ƙwanƙwasa mishi ƙofa, abinda ba a taɓa yi ba, ba a taɓa tsammanin wani zai ƙwanƙwasa ma fir'auna ƙofa ba, sai ga cikin dare sun zo sun ƙwanƙwasa mishi ƙofa. Wa haza la yaqdiru alai ahadun, ba wanda ka iya ƙwanƙwasa ma fir'auna ƙofa. Fa fazi'a alhajabatu quddamu fir'aun wa qalu man antuma. Kuma kaga ba su nemi protocol ba, ba su nemi SS ba, da kansu kawai suka wuce kuma a tare su ba, har suka kai su kwankwasa. Sai su masu gadi hadimai hankalinsu ya tashi, suka hirgita, sun ka taso suka ce man antuma, kai ku ko ku suwa ne, ku ne suwa, suwa ne ne ku? Ƙala Musa, Musa ya ce inna rasulu rabbil alamin, duka muna mu manzanni ne na ubangijin talikai. Fadakhalu ala fir'auna, to tashin hankali ya yi ƙarfin su ce ba a shiga, kuma sannan ka amanta da cewa tare suke da Allah, inna ma'akuma. Sai suka shiga suka ga fir'auna, wa qalu, da suka ce mishi huna rajulun yaqulu innahu rasul rabbil alamin. Ba su ma shiga batun Haruna tunda shi dan gida ne. Sai suka ce akwai wani mutum yana cewa wai shi manzo ne na rabbul alamin. Shi kuma ya ga to duniya akwai rabbul alamin ba shi ba, wannan mahaukaci ne. Kana ya ce adkhiluhu alayya hatta nadhaka minhu, ku shigo da shi mu yi dariya, to ku shigo da shi dan ya ba mu dariya, shine mu yi wasa da hankalin shi dan mu yi dariya mu more kawai. Udina lahu ma fi tilka laila, an masu izini cikin wannan dare. Shi ya ce ba'd mufassiri yaquluna innahu akhara ila sabah, wasu masu tafsiri sun ce fir'auna ya ce a bar su har da sahe sannan a zo bai da su. Wa ba'dhum yaqulu waqafu hunalika sana, wasu malamai ba sun ce sun shekara guda nan ko fir'auna ba su ce ko ina ba har shekara guda, sannan ya ce a ba su dama su gan shi. Shehu ya ce wa sahihu annahu adkhalahum fi tilka layla, amma magana abun riƙawa nan shine cewa ya shigar da su wannan dare saboda shi ya fi dacewa da hirgatar da ya yi. Falama dakhalu alaihi, da sun ka shiga wuri nai, Arafa Musa, sai ya gane Annabi Musa, fashatamahu, ya dunga zagin Annabi Musa, zagi na kaskanci. Wa qala lahu al-kalam al-ati, ya gaya mishi magana wadda za ta zo. Qala alam nurabbika fina walida wa labisa fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Saboda ya so a kira a shigo da su dan ya dariya, to amma ganin Annabi Musa kuma ya tuna ya kashe mai dan uwa, sannan ya tuna tsoron da tun farkon da aka ɗauko shi a cikin ruwa, to da haka sai ya husata, kuma sun ce ma wani rabbul alamin na wai shi ya aiko su garai, da haka ya cika da hushi. Kuma al'adar masu girman kai ƙoƙarin yi ma gori, da an zo za a samu wani abu sai a faɗa maka wanda za ka tabbatar da cewa hands down yanzu baka ta cewa. Shi yasa ga yanzu yawancin mutanen duniya shugabanni, in an ga mutum ya cika atsabibanci, sai a ɗauko shi a kawo shi inda dukiya take, sai a kawo da kai a sakan mai yanci, ya duk abin da yake so, yana ganin kamar tsoro ne aka ci nan ko ana biye da shi, duk takardar da ya samu hannu akwai kwafi hannunsu, duk wani aiki da akwai hoton shi. To sai in ya kai inda zai nuna shi wani abu ne, sai a gwada mai. To in ya gani in ya haka bai kowace da kai balle shi shi wani. Ko can kwanukan baya da daɗewa, wani da ya matsa ma gwamnatin lokaci, ya matsa, to shi fasto ne, ya matsa, ya matsa, ya matsa, sai an ka ƙyale shi. Bayan da wancan talala, sai aka shirya mashi ta inda bai sani ba ya ce ƙasar waje hutu, amma da nan da can da ko'ina an shirya wanda za a yi hutun da su, shi bai sani ba, gani ne shi ya zaɓe su. Aka ce har hotel da ya sauka, aka sami kyamara, duk abin da aka yi na shaƙatawa kaf Aka kama shugaban ƙasa aka aji. Ya ce shi iska ne da aka ci aka ta ibada, shi an sarkin coci, shi an kaza, shi an kaza, kuma bai bar tsangwama gwamnati ba. To da abin ya ɓaci, sannan sai shugaban ƙasa ya ce ya zo na son ganawa da shi. Da ya zo sai aka bar shi nan waiting room, ɗakin da aka jira. Da aka zo can ana ta hira a hira, kawai sai an ka sa bidiyo. Kawai sai gashi nan ana zuwa visa, gashi nan airport, gashi nan cikin jirgi ya sauka wancan ƙasa, ga yana an tare shi, ga yana hotel, ga yana ɗaki, ga yana duk abin da ya, ga yana, ga yana, ga yana, har ya dawo Najeriya. Da aka gama sai aka kashe. Can sai aka ce shugaban ƙasa ya ce ba zai samu ganin ka ba, zai neme ka. Ai bai ƙara magana ba, saboda ya san da an saki wannan to ya rasa kujera ce ku ta addini. Tunda mai addini ya ta ya shakata, ina magana kuma ya ce kaza kaza haramun ne, kaza an ci amana, an sa ci kuɗi, shi mu yayyo waje. To haka suke yi. Dan haka za a zo sai a baka dama kai abin da kake so na ɓanna. Wata ɓannan ma baka da halin yin ta, da ba a sakan maka kuɗi ba da dama, to amma kuma kana nan da gare su. To da an tashi wannan abun da an ka baka dama an ka tura ka yi da shi za a kama ka, kuma ba za a raga maka ba. To shine Fir'auna yi. Qala Fir'auna da Musa, Fir'auna ce Musa, a kai har za ka zo ka ce wai wani rabbul alamin ne ya aiko ka, ka zo wuri na ka shirya da ni? Alam nurabbika fina walida, ba mu rene ka ba nan gidan kana jariri abun haihuwa? Mun rene ka fi manazilina, a gidajen musagiran kana ƙaramin yaro, qariban min wilada, kusa da haihuwa, da an baka da ka mutu cikin ruwa. Sakamakon za ka yi mana kenan. Wala bisa fina sinina min umrika, kaga sai fara kawo min umrika, sannan ya kawo sinina. Yace ka zauna nan gidanmu cikin ɗakunanmu shekaru 30 daga cikin rayuwarka. 30 sana talbasu min malabis fir'auna wa tarkabu min marakibihi wa kana yusamma ibna fir'auna. Ka zauna nan cikinmu shekara 30 kana sa tufafi ana cewa tufafin ɗan Fir'auna, kuma ka hau abun hawa na a ci ɗan Fir'auna, kowa ya ganka nan ƙasa ya san kai ɗana ne. To haka ya shiga ba, ba za a ci gaba ba, illai dai Allah ya kawo sura irin wulakancin da ya ma Annabi Musa, kai ta ka gane ba iyakan magana kenan ba. Ata bi sha'ani ahlil lu'um, Fir'auna ya zo da sha'ani irin na wulakantaccen mutane. Awwala da rufa ga imtanna ala Musa, ya yi ma Musa gori bima kana yajri alaihi fi sigarihi, da abin da zama na gudana gare shi a ƙuruciya ce. Wa hadha adatul aqrab as-safala, wannan shine al'ada mutanen banza kaskastacci, yamununa ala nasi bi kulli ma fa'alu lahu, suna mutane gorin duk wani abin kirki da sun kai masu, za su yi musu gori. Awwalan ba da Fir'aunu bi hada, da haka Fir'auna ya fara da wannan al'adar mutanen banza na gori ga ni'imar da ya mishi. Manna alaihi, kaga ya mai gori bi annahu rabbahu sagira, cewa ya rene shi yana ƙarami, wa annahu labita indahu, ya zauna wuri ne, yunfiqu alaihi, yana ci da shi, wa yakasu, yana tufatar da shi, muddata 30 sana, har tsawon shekara 30. Sannan ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Ko ba ka jin larabci, kai ka san mai magana na husace ki, kuma dan balaga ta Qur'ani bai ce ka ce ka kashe dan uwanmu ba, kai mugun abun nan da kai yi, wa fa'alta, ka aikata, fa'alataka, mummunan aikinka, allati fa'alta, wadda kai, kai ka san irin ta'addancin da kai muna. Na farko dai da muka bautar da uwayenka, ya kamata mu bautar da kai, ba mu bautar da kai ba, muka baka yanci, sannan kuma muka baka gidanmu, muka baka cikin ɗakinmu, muka rene ka, ka ci abincinmu wanda muke ci, ka sa tufafin da muke sawa, ka hau abun hawanmu, kuma kai mana mugun abu, kuma ba a kama ka aka kashe ba, muka ƙyale ka. Ya ce ko kana da magana? Sannan ka zo wa anta minal kafirin, duk ka zo yanzu ka butulce mani, ka hita batun ni'imar da nema, ka fita batun tarbiyyar da ne maka, baka gode ma da nake bautar da kai ba, Da dai sauran abubuwa, kuma na maishe ka ɗana, duk ka kafirce ma wannan ni'ima. Me za ka ce? Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. To kaga ai abin da ya fara gori ya fara yi mashi, sannan daga baya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. To da ga magana sai mu tsammanin zai fara magana jawabi kan reno da neman da an kai mishi, sannan ƙarshe ya faɗi kariya ce ga kashin kan da yi. To amma kaga darul mafasid shi aka fara, sannan shi Fir'auna ya kawo ta yamma ya waɗin cewa ka kashe mutum saboda ya muna na abun da masu ji. To sai ya fara wannan magana, kuma bayan ka duba za ka ga cewa babu takidi, babu wani rantsuwa, kawai ya ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan da kace na yi aiki aika aika, na yi mutunci, wannan aika aikan na yi shi ne lokacin ban san zan zamo annabi ba a aiko ni wurinka. Shikenan, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, a lokacin na yi ban san ƙarshen ta ne za a aiko zuwa gare ka ba. Shikenan, ya gama da wannan magana. Ya ce amma qatlul qibti, amma kashe qibti dan uwanka, fa qad sadara minni. Sannan kaga wata hikima, shi Fir'auna bai tsammanin da wannan za a fara, da haka farawa da shi to an ɓata mai da lissafi. Shi da kaje da ya magana ya an kai ya manta da shi ya rene shi ya mai kaza, duk ya bar wannan, saboda wannan akwai magana ta musamman wanda zai yi da Fir'auna a kanta. Amma wannan da aka alamar laifi to zai tunkuɗe a gane cewa ba laifi ba ne, dan lokacin ni ban sani ba, kuma ni ban yi nufin kashe shi ba, ni na zo da raba faɗa ne, Allah ya ɗauki rayuwa ce. Da haka da na san zai mutu ba zan kashe shi ba. Shi ne min adh-dhalin, ban san haka zai mutu ba, ko kuma min adh-dhalin a lokacin ni ba annabin Allah ba ne, min adh-dhalin lokacin ban san za a aiko ni zuwa ga annabta ba, duk yana doka. Sai ya fara amma qatlul qibti, amma kashe dan uwanka da kaka magana, faqad sadara minni wa ana ghayru alimin bima asiru ilayhi min an-nubuwa war risala. Lokacin da wannan aikin ya zo daga garan ni ban san al'amari na haka zai koma zuwa ga samu annabta da manzanci. Aw wa ana min adh-dhali min an-nasi, ina cikin masu mantuwa da cewa an yi wannan abu, in na taba shi na iya mutuwa. Aw wa ana min adh-dhali lam adri anna wakazati taqtulu, ban san in na buge shi wannan bugu guda dan taba shi ɗaya na yi, ban san bugu na zai kashe shi ba. To da dai wannan ba cikin sani ba, fa farartu minkum, saboda haka sai na gudu da gare ku, lamma khiftukum, ya da ji tsoron ku, ai kun taru gidan shawara, kun ba da umarnin a kamo ni a kashe. Ɗaya daga cikin ministoci ya sace jiki ya sheko ya gaya man, ni kuma na hita. Kuma sanda na hita ban san inda za ni ba, ina zuwa bayan gari sai ga wani mutum da akuya, ina kai Madayana? To dan koro ma akuyan nan mutum. Annabi Musa ya kama kora akuya, suna taya suna tahiya har aka kai Madayana, mai akuya da akuya sun kaɓa shi. Dama Jibrila ne Allah ya turo shi da mata. Shikenan Fir'auna na son ya juyo, shi kuma ya ga godiya gaba ɗaya, kawai sai zabura ya cimma godiya, sai ya faɗa gulbi. Shikenan an kai gaba da shi. Kuma kaga nan ga iko Allah, kila ɗaya ma yake da doki ne, ko ya so ya tsallake ai ba zai iya ba a gani. Fahamma na'am fa gaba Jibrilu, sai Jibrilu ya tsaya wasaɗal bahar, tsakiyar teku, ala hay'ati ramaka, da kamar wata godiya. Faɗara faras Fir'auna ila tilkar ramaka, sai dokin Fir'auna ya zabura ya tashi ya tsalle don ya cimma wannan godiyar ta mala'ika Jibril. Shi ma mala'ika Jibril ne to kamar shi ya godiyar. Ko da ya zabura, fa iza huwa Jibril, ashe Jibrila ne. Fa akhadha Fir'auna, sai ya kama Fir'auna, wa aghraqahu fil bahr, ya nutsar da shi cikin gulbi. Wa rafa lahu fatawan kana afta biha Fir'auna, ya daga mai takardar wata fatawa da Fir'auna ya bayar, kuma ya rubuta da hannu ne, ya rubuta suna ne kuma ya sa hannu.
Fir'aunu da khala alaihi Iblis yawman, wata rana shi Fir'auna, Iblis shaidan ya shiga wuri ne. Qala lahu Iblis, Iblis ce: ma ashadda dughyanaka wa jabarutaka, ana balagtu ma balagtu walakin lam adda'i rububiyyata, anta tad'i annaka ilahun. Yace Fir'auna, mamakin tsananin shishiginka da ƙetare iyaka da jabarutinka. Ci ka gani shaidan, ni da ka sa ku na kai duk inda na kai, amma ko ban taɓa da awar cewa ni Allah ne ba. Hasali ma Allah nake roƙon ya bani sa'a in yi ɓanna, amma kai kahircin ka ya kai ka ce wai kai a Allah, har ma kai an rabu kuma ala Allah wanda ya kowa girma, ka yi alloli ƙanana. Ya ce ai ɓannarka ta ɓaci Fir'auna. An ta tanda ya annaka ilahu, kai kana da wacce wai kai Ubangiji ne. Kala Fir'aun, Fir'aun ya ce haka ne? Ya ce eh. Ce to idan atubu wa aslam, kenan zan tuba in musulunta, wa atabi Musa, in bi Annabi Musa. Kala ya ce iyyaka an taf'ala, kai ko asha ai ba dan ka tuba kai arziki na faɗa ma gaskiya ba, kaka kuskura kai haka nan. La takun markuban ba da makunta rabban, kada ka yadda ka zama wanda aka bautawa bayan ka Ubangiji wanda aka bauta ba kuma kai ka bauta. Ga masu hikayoyin kisa suka ce Farawa ya tashi cikin baƙin ciki da damuwa, sai ya rufe gida inda yake zaune, ya tsaye da masu gadi daga waje, ya ce kada a bari kowane mahaluki ya zo don ba zai ga kowa ba. Ya shiga ɗaki ya kulle, ya ban mai gadi da makami ya tsare kowa, a tsare dukkan wata hanya. Can sai shi da ya samu sa'a ya tage wani, sai hangi wata taga can sama, kawai sai ya faɗa cikin ɗaki. Shi ɗan da matun da haga ko ta ce ko ina na iya shiga. Da ya shiga sai ta kowa ɗaki, sai gam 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 ya ta buga. Fir'auna ya tashi rigice, madadin ya magana da shi, ya ga mutum cikin ɗaki kuma ya da shi, sai ko da kowa sai sa a kama wannan mai gadi za a kashewa. Sai shi da ya ce kai kai Fir'auna, shi ya ce ta da kai, kai wawa ne. Ya wawa ya ce to ɗaki na kulle, ka ga mutum ciki, ni ya kamata ka sa a riƙe a tambaye ni ina an kai ni shiru, ya an kai ni shiru, ina ni biyo, in na ce maka wanga bawan Allah ya buɗe mani sai ka mai hukunci, amma ni ka bani cikin ɗaki ka ce ka san za a kashe bawan Allah, to me ya maka? To ka sani ni ba mutum ba ne, ni shedan ne. Na ce a mai gida na ba ina son ganin ka wallahi. Sai an gaba wace faɗa, ya ce zo mu zanna. Suka zauna. Shi da sai ya ce wai kai shedan ci na, ya ce wai da ni da kai waye kafirci? Shi ne ya ce kai ai Fir'auna ba wanda ya cin maka balle ka auren kafirci, ai duk kai an liman. Ya ce to kai ka same ce i ka hi ni ƙurewa. Ya ce to ta ina? Ya ce ni ban taɓa cewa ni Allah ba ne, kuma hasali ban taɓa rabuwa da Allah ba, duk abin da nake shi naka roƙo ya ban sa in yi ɓanna. To kai ku da kace ana rabo kuma la'ala wa ka ce ma wurin kahirci ai duk ka wuce mu. Ya ce to ya ji daɗin haka nan, ya ji daɗi ba da zama. Ya ce amma tambaya ta biyu, wai da ni da kai akwai wanda ya yi ɓanna cikin addini? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce to wai ka ɓanna ya ni? Ya ce wanda ya sa riga addini na da duniya, to ya hi ka ya hi ni ɓanna ga addini. To kaje da hikaya ta gudana. Da haka sai a hankali, wanda ya sa riga addini amma duniya aka fiɗa, shaidan ya ce ya wuce shi har ya wuce mai gidansu Fir'auna. Ya ce to kenan ya kamata in tuba sai in musulunta in bi Musa. Ya ce a kai ba dan ka tsira ba. Wai wasu mutane su biyu suna gaba, irin gaban nan ta ba ga maciji. Sun je bakin gulbi, sai guda sai ya faɗa gulbi, sai na kira Habu, Habu na shan zai mutuwa. Sai wanga ya cire kaya ne faɗa, ya ce ceto shi ya kai da shi, ya zo latsa ciki ne ruwa sun ka hito. Ya diba ya ce haba ba na gode ne wallahi bai tsammanin gaban da ke tsakanin ba kana ya ceto daga halaka. Ya ce eh to amma dai ai wato tuna na yi manzan Allah ya ce duk wanda ya mutu cikin ruwa ya yi shahada zai shiga aljanna. To shi ne gudu kan in baka ka mutu ka shiga aljanna.
Kaka yi haka nan, la takun marbuban ba da an kunta rabban. Fada khala Jibrilu alaihi salatu wassalam ala suratu mustafti. To a wannan lokacin ne sai Jibrilu ya shiga ta mutum mai neman fatawa, sai ya shiga ya ce: "Ya Abul Abbas, shugaban malamai, sarkin malamai, sarkin ilimi, ma hukuma abdin da sha."